A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin gashin haɓar ƙasa. Ga abin da Shafar Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 242, babu la'aini, babu da yake magana akan harfin la'aini, yake cewa shi mafarkin gashin haɓar ƙasa yana yin nuni a bisa aure ne za a yi, ko a mallaki baiwa, ko wani abu wanda yake da daraja irin wannan, ko kuma wani abu da zai taimaka ma shi mai mafarkin zuwa ya rayu cikin sauƙi. Lallai wasu suka ce gashin haɓar ƙasa, duk abin da ya faru da shi na wani abu mara kyau, to fassararsa tana iya komawa zuwa abin da aka ce za a iya mallaka. Allah shi ke da sani.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.